Minkum, mun san waɗanda suka gabata daga cikinku, wala qad alimna almustakhirina, kuma mun san waɗanda suka yi jinkiri. Alaramma, malaman tafsiri wurin fassara wannan aye na ma sun yi masa habbai sharri. Ka je ka duba tafsirai da dama, ka diba har tafsirin Ɗabari, bayanin da suka yi, wato wai Ibnu Jarir Ɗabari ba da sauran tafsirai da yawa sun kawo wannan bayanin. Suka ce wai ma'anar wannan aye da aka ce walaqad alimna almustaqdimina minkum walaqad alimna almustaakhirin, wai sahabban Annabi, in ji fa malaman tafsiri.
In ji malaman tafsiri.
Eh, suka ce wai idan aka zo masallaci, a masallacin Annabi baya nan ne sahun da mata suke, nan gaba kuma nan ne sahun maza. To wai sai wasu wai daga cikin sahabbai sai su ƙi zuwa gaba, sai su riƙa tsayawa baya, yanda in an yi ruku'u su riƙa leƙawa suna kallon mata. Ji ƙarya fa, ƙarya. Wai wannan tafsirin su ake so mu riƙa karanta kenan, su ne wai ma'anar tafsirin Qur'ani. Wai bari ka ji ruwaye an Marwan bin al-Hakam annahu qal kana unasun yasta'khiruna fi sufufi min ajlin nisa'i. Wai daga cikin sahabbai akwai waɗanda suke tsayawa sahun baya saboda in sun yi ruku'u sai su riƙa leƙa mata. Wai fa anzalallahu, sai Allah ya sabkar da walaqad alimna almustaqdimina minkum, Allah ya san mutanen kirki cikin ku masu wucewa can sahun gaba, walaqad alimna almustakhirina, wai Allah ya san masu tsayawa baya dan su riƙa leƙa mata. Shiri ne kawai aka jona da ayi, ƙarya ce.
Kaɗan gaskiya ne.
Haba malam.
Sahabbai sun
Allah ya ba maka sahabbai, ya gaya ma mutuncinsu da su har cikin Attaura da Injila. Allah ya ba da labarin sahabbai. Zalika masaluhum fit Taura wa masaluhum fil Injili, kaji ka zar'in akhraja shaqahu fa azarahu fastaglaza fastawa ala suqihi. Wannan jinjina masa habban manzon Allah take.
Ƙwarai ku.
Amma su zaka yi ma wannan sharrin? Ka ce wai suna tsayawa sahun baya suna leƙa mata. Ita kuma aya fa kwata kwata ba haka tace ba. Kawai malaman tafsiri ne suke so su yi wa sahabbai sharri. Shi yasa ai muna zargin abubuwa da yawa na cikin littattafan nan. Akwai zargi mai ƙarfi cewa masu rubuta shi ba su da alaƙa da musulunci.
Gaskiya ne.
Dan zaka rasa wani hadisin wani saƙo yake ɗauke. Yanzu duk hadisin da ya aibata manzon Allah ko iyayen shi ko matan shi ko sahabban shi, dan Allah wani saƙo wannan hadisi ke baka?
Wallahi.
Ai kowane abu ya kamata ka gane ga sako da ke ɗauke cikin hadisin, wani abu ne ake so ko ku ji tsoron Allah ko ku gyara wani hali ko ku yi wani abu na alkhairi. Amma wani zaka ga kawai sharri ne kaɗai ke ciki, kuma da aka gama sharrin ba a faɗi komai ba sai aka wuce kawai.
An raunar da jama'a.
Eh, yanzu wannan dai ka gaya mana sahabbai wai su ne wani ke wasu ke tsayawa sahun baya wai dan su riƙa leƙa mata wai a masallacin Annabi wa kake wannan magana? Allah ce a ƙarya kuke. Bari ku ji fasara ayar yadda take. Allah ce wala qad alimna almustaqdimina minkum. Allah ce mun san waɗanda suka gabata daga cikin ku tun daga zamanin Annabi Adam har zuwa wannan lokaci. Allah ce mun san waɗanda suka rasu. Wala qad alimna almustaakhirina, waɗanda suka yi jinkiri ma ba su kai ga zuwa ba daga nan har zuwa ranar tashar kiyama, Allah ce mun san su.
Kuma ga
Ma'ana aya shine tun daga Annabi Adam Allah ya san da su har zuwa zamanin Annabi Muhammad, daga zamanin Annabi Muhammad kuma har zuwa jaririn ƙarshe wanda daga shi ba a ƙara yin naƙuda bayan ƙasa, Allah ce mun san da su.
Gaskiya ne.
Shine ma'ana aya abin da take nufi.
Ga ayar gaba ma za ta fasa.
Imana aya gaba za ta ƙara bayani. Kuma aya tana da faɗi, hatta yanzu in kuka taru wuri ɗaya Allah ya san wa zai riga mutuwa daga cikin ku.
Gaskiya ne.
Har yanzu gashi mun taru ana ta wa'azi ko? To yanzu a wurin nan akwai wanda shine zai riga kowa mutuwa. A wurin nan kuma akwai wanda shine ƙarshe, wanda duk wanda ke wurin nan sai kowa ya mutu ya bashi.
Ƙwarai ku.
Amma Allah ya san kowa ne. Yanzu mu ba mu iya gane wannan. Ga mu dai yanzu mun taru, amma dole cikin mu nan sai wani ya ji labarin mutuwar wani.
Ƙwarai ku.
A ce ai wani ya rasu. To Allah ya san waye farko, kuma ya san waye shine zai zo na ƙarshe.
Gaskiya ne.
Wani yana ce Allah sa dai ni ne na ƙarshen nan. Kai dai gyara hali malam.
Iya magana ke.
Gyara hali, ka gyara ɗabi'a, tafiya duk sanda ta zo kuma Allah sa a sauka lafiya. To aya tana gaya ma tun daga Annabi Adam har zuwa zamanin Annabi Muhammad shine walaqad alimna almustaqdimina minkum, kuma walaqad alimna almustaakhirin. Allah ya ce mun san na ƙarshe daga nan har zuwa tashin alkiyama. Kuma aya sai ta ƙara bayani ta ce
وإن ربك هو يحشرهم إنه حكيم عليم.
Wa inna rabbaka, lalle ubangijinka, huwa ya hashuruhum, shine wanda zai tara su gabaki ɗayan su, su na farkon da na ƙarshen, shine ma'ana aye wa.